Ina jin ka, Sadiq.
Dama ba tun yanzu ba ina so in yi wata magana da kai.
Ina ji.
Ka san yanzu kwana biyu idan mutane sun gama karatu, an gama aiki, akan samu matsala wajen neman aiki idan sun gama karatu. To mu ma abin ne ya ritsa da mu. Shine nake so ka samar wa da Aryan wajen aiki a nan gurin naka, idan ba matsala.
Hakan ba matsala ba ne gaskiya, sai dai idan shi yake da tasa matsala. Amma ni ta ɓangare na gaskiya babu matsala. Ba matsala.
Yanzu zan iya gaya masa kenan kamar yaushe zai fara zuwa?
Za ka iya gaya masa ya zo ya same ni. Amma ni abin da nake gudu a tattare da shi shine, kaga shi wannan aikin namu kamar mutumin da ya ɗau lokaci yana karatu kuma yana sa ran zai samu wani aiki gwaggwaɓa, amma kuma bai riga a ce ya samu ba. To kaga wannan aikin, kaga shi ba irin aiki ne, aiki ne na ɓata jiki, aiki ne da za ka yi busu-busu, ka gane, za ka yi kamar kana yi. To ni dai na san ta fanni na babu matsala, sai dai in ta ɓangaren nasa idan ka gaya masa za ka ji ra'ayinsa, idan zai iya to ba ni da haufi, zai iya zuwa ya samu aiki a gobe.
To shikenan mai gida, zan sanar da shi da insha Allah zai fara zuwa. Insha Allah wannan duk ba matsala ba ne wajen ba da jiki. Duk da dai su ka san 'yan boko ga kuma gayu na.
To ai abin da na gaya maka kenan. Dama ni ma abin da na yi harshashe kenan. Kuma gashi in dai ka je ka gaya masa to ni ban da matsala.
A ai ya damu gaskiya, zan sanar ma in Allah ya yarda kuma zai zo.
To shikenan, sai na ga. Kuma dama ka san wannan yaron Hafiz yake kowa ka sunansa ya ɗan kwanta mu.
Wambai?
Yawwa, Wambai. Kaga ya tafi gida baya nan. Kaga to da ya zo sai ya maye gurbinsa.
Eh, haka ne.
Kaga Shikenan.
Gaskiya ne. To shikenan, zan sanar da shi don Allah ya yarda zai zo.
Ba matsala, ba matsala.
Yawwa.